Mr. Daniel Bwala, muna godiya da ka bamu wannan damar mu tattauna da kai.
Mun gode, sannun ku da zuwa.
Gwamnatin ku ta shiga shekara ta huɗu a mulki. Wani ɓangare ne za ka iya cewa kun samu nasara ko akasin haka?
So far dai zan ce alhamdulillah, because an mutumin Najeriya ne, in ka duba abin da ke faruwa a Najeriya, especially a shekara 3 da ya wuce din. Akwai abin da ake ce landmark policy wanda shi President Bola Tinubu ya introducing.
Tsare-tsarensa kenan na ayyukan da zai yi?
Eh, duk lokacin da ya ɗau mulki din, matsalar da muke da shi a lokacin shine babu kuɗi a kasa. Shi kuma ya zo mulki babu kuɗin da zaka ɗauka yin mulki. So shine tunanin da ya zo mishi shine dole sai mun ɗauka decision da zai taɓa mu. Wanda aka ce removal na subsidy, wanda aka cire subsidy da aka sa a mai, da kuma unification na forex exchange. A maimakon kuɗin mu kullum muna muke backing nashi, ya ce yanzu a bari naira ɗin ta je ta samu value.
Ta samu kanta daraja kenan naira.
Ta samu kanta daraja haka. To amma shi ya faɗa ma 'yan kasa akan cewa wannan decision da ya ɗauka ɗin zai taɓa mu. Zai saka mutane za su samu yunwa because it's a decision wanda zai kara kuɗi akan kamar maybe transportation ko abinci.
Mataki ne kenan.
Haka.
Da zai ƙara mutane tsadar rayuwa.
Tsada. Amma alkawarin da ya ba ma mutanen kasa shine bare daɗe ba, in mun aje fundamentals ɗin, abubuwa za ta su yi kyau mana. So shekara ɗaya mun ga wannan matsala ɗin because ko ina a Najeriya ana kukan yunwa, ba abinci. Amma gwamnati ta introducing abin da take kiran palliative, yadda ake ba ma mutane, especially mu na arewan nan.
Kamar tallafi?
Eh, especially kamar mu arewa ɗin, yawancin mutane mu noma ne muke yi. To ba samun aje gona ba because of insecurity. Sannan kuma na biyu, Eh, sannan kuma da wannan policy da aka yi introducing shine ya fara tura abinci, ana tura shinkafa.
Tsaro?
Yanzu har mutane suna kiran mun suna so su maka gwalo, za ce gwamnatin shinkafa. But mu mun san cewa dole sai mutum ya ci abinci, sai kana da rai, kana da lafiyan jiki kafin ka nema cin gaba.
Mu dawo kan batun tsaro. Kullum akwai rahotanni da labarai, kuma na san kana karanta jaridu, duk kana sauraron kafofin yada labarai, abubuwan da ake cewa kan batun tsaro a ƙasar nan. Abin ya kai ga har babban janar na soji mai ritaya, wanda tsohon kakakin sojojin Najeriya ne, Janar Rabe Abubakar mai ritaya, ya rasa ransa.
Haka.
Kuna sane da wannan?
Muna sane da wannan. Shine abin da za a ce kamar unfortunate, amma ni abin da dai na yi duba, na yi research, tun lokacin da demokradiyya ta zo a 1999, kowane lokacin da aka zo shekaran da wanda na goben shine shekaran zaɓe, za ki ga irin wannan insecurity take karo.
Kana ganin kamar zaɓe ne yasa aka samu wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro?
Eh, kowane lokaci, kamar kin duba 2002 kafin 2003 mun samu irin wannan matsala. A 2006 zuwa 7 an samu irin wannan matsala. 2010 to 11 an samu, 14 to 15 an samu, 18 to 19 da 2023. Lokacin na 2023, kin tuna, akwai mutane da ake kiransu ko bandit ne wanda suka ce za su zo Aso Villa su cire Buhari a wurin. Sun kashe sojojin ma nan wurin Buhari. Kuma lokacin in kana Abuja da rana haka za a zo gidan mutane a kidnapping nasu. Immediately an gama zaɓe, kamar wata biyu, ɗaya, uku, za ki ga wani abu yawancin su ɗin za su sauka. To abin da ake kiran yanzu globally ana ce crisis economy, ya zama kamar sana'a ne. Wasu za su yi committing wannan crime don su samu kuɗi kamar banditry.
Su waye suke committing crime ɗin don samu kuɗi?
To za a ce criminal element da kuma mutanen da suke taking advantage.
Amma tun hawan wannan gwamnati akwai matsalolin na tsaro. Yanzu kaga ana maganar an sace yara a Oyo, an sace yara a Borno da kake cewa kai daga Borno kake. Har yanzu babu labarin su. Me kuke a kai?
To abin da zan faɗa shine ma mutanen kasa shine in ya zo abin da ake ce hostage rescue, abin sai an yi shi da hankali. Don ana so a kawo yaran da rai, ana so a kawo su da lafiya. Gwamnati in ta ɗauka bindiga da mutane an ce bari a je a yi tane, a je a yi masa, a je a faɗa da su, za su iya kashe mutane. Don general da kika yi magana wanda kwanakin baya ya mutu nan, ya rasu nan, matan shi lokacin da aka je za a rescue ta, kin ga aka ce labarin da muka karanta shi da aka ce sun harbe ta da suke tafiya. Shine abin da gwamnati take son ta yi avoiding.
Shi yasa yanzu ba a ceto waɗannan yaran ba?
Shi yasa sun daɗe haka, amma reporting da muka samu shine suna nan lafiya.
Ka gamsu cewa gwamnatin ku ba sa aikin da ya kamata ke?
Babu kasa a duniyan yanzu wanda ba sa da matsalan terrorism. So it's a global concern. Kuma namu din akwai inda aka ce Sahel, wannan wurin tu Sokoto, Zamfara da kike gani, yana bordering six kasa.
Wanda muna sharing border da su. Inda aka kiran Sahel nan a yanzu haka aka ce yana accounting for 51% of the global terrorism related death. Duk suna bakin kusa da kasanmu. Shi ya sa muke hada cooperation da Amurka da mutanen da suke neighbor namu don a yi fada against wanda. So abin da ke faruwa a Borno yau a ci nasara, gobe za ki ga sun zo, because akwai lokacin da gwamnan mai ya faɗa some of mutanen mun da aka ce an rehabilitating nasu daga Boko Haram din, wai su sun kara koma. So shine abin da yake faru. Amma duk mutumin Borno ko mutumin da yake waje, zan gaya miki gaskiya, Ubangiji Allah ɗaya ne, an samu cin gaba a Borno tun mulkin President Bola Tinubu da ta zo.
Wani abin da ke baiwa talakan Najeriya mamaki shine batun wannan bashin kuɗi da shugaba Tinubu ke ciyowa. Kuma kai maganin cewa ko lokacin cire tallafin mai an cire ne saboda a samu raran kuɗi a wasu ayyuka. To me yasa ba za a daina ciyo bashi? Me yasa kullum sai an ciyo bashi ƙasa?
Dun matsalan da muke da shi on ground din, duk kuɗaɗen da muke samu din ba za ta yi solving problem din ba. Akwai economists da suka zo da wani finding wai kafin Najeriya ta zama competing da global community, sai an saka only a infrastructure kawai biliyan dala 35 zuwa 100 for shekara 30. So komin bashin da ka karɓa bare ya solving duk problem ɗin ba.
Haka za ta ciyo bashi kenan.
To amma economists da suka duba abin da ake ce revenue debt to revenue ratio namu, suka ce to yanzu yanda yake din, although mai hankali, amma ba matsala ba ne, because revenue ratio namu yana matching bashin da ake karɓa. Zan baka
Amma ya kamata a ce ai ana ganin tasiri ko kuma ana ganin ayyukan da ake da kuɗaɗen bashi, amma bashin ya zama dole a karɓe shi.
To amma ni na gaya miki muna construction a ko'ina a Najeriya. Banda na Lagos, akwai Kano da Maiduguri, akwai Kano zuwa Maiduguri, akwai Kano zuwa Maradi, akwai a Sokoto, akwai airport.
Idan kana ta faɗin wani zai ce ko Mr. Daniel bai san hali na matsi da talauci da 'yan Najeriya suke ciki ba ne da koke-koken da suke.
Ni mutumin Borno, mutum zai gaya mini akan matsala? Ai mu ko President Bola Tinubu ko ni, baran taɓa tashin ce wai a Najeriya nan mutane ba sa wahala ba. Don Ubangiji Allah ba bare ya yafe ka ba.
Yadda muke talaka abin da ya fi damunsa shine abin da zai kai baki.
Haka.
Da kuma sauran bukatu na yau da kullum wanda ya zame mai wajibi.
Haka.
Idan har a waɗannan shekaru 3 da kuka yi bai fara ganin sassauci ba, da me za ku yi tallata kanku wa wani talaka ya ƙara yadda da gwamnatinku?
To alhamdulillah, ni na ina zuwa wurare a arewa. Ina da team na wanda muke zuwa arewa, kuma muna zuwa kasuwa, muna tambaya prices na item, muna tambaya experiences na mutane. Yes, because matsala ɗin mutane da yawa ne suke suffering. Policy ɗin abin da take, kamar yanzu kina da mutane 100 duka ba su ci abinci ba. Amma steps da policy take ɗauka, gwamnati take ɗauka da kuɗin da muke da shi, ya zaɓe 20 a cikin 100 ɗin. To 20 ɗin za su ce alhamdulillah, wannan suna ga abubuwan da gwamnati take yi. Amma 80 da sun rage ɗin za su ce as far as they are concerned ba su gan komin da ke faru ba. Shi ya sa muna roko 'yan kasa, muna ce a ci gaba a ci. Yanzu kamar a namu north, northwest, Sokoto, Zamfara, Kaduna, inda mutanen da ba sa samu zuwa gona don banditry nan. Abin da gwamnati take ba shine ta kore mutanen wahalan ba, so da mutanen mu za su je gona. Amma shugaban kasa har ya buɗe aka shigar da abinci, ai abincin da da an ce bara a buɗe ba, bara a buɗe corridor su shiga ba, ya buɗe don yadda kike maganan talaka bai samu ya ci abincin ba, don mutane su samu su ci abinci.
A lokacin da shugaba Tinubu ya hau mulki, ya alkawarin cewa zai samar da lantarki, har inda yake cewa idan ba a samu wutar lantarki ba kada a sake zaɓen sa.
To kin ga wannan maganan, akwai abin da muke ce doctoring. Aka ɗauka clip ɗaya aka ɗauka aka hada, amma bari in gaya miki abin da ya faɗa. Mutane
Ba haka ya ce ba kenan, zaka musanta wannan?
Zan gaya miki yau abin da ya faɗa kuma zan tura miki. Abin da ya gaya ma 'yan kasa, na yi muku alkawari. Na ɗaya shine za mu cire wannan abin da ana ce estimated meter reading, don a lokacin da ake cuce mutane. A yanzu wancan alkawarin ya faru, ba inda kin je in dai an provide miki wuta wanda estimated billing ne.
Amma babu wutan ai.
Na biyu, wutan da yake faɗa ɗin gashi kuma abin da ya faɗa a interview ɗin, ya ce in har ban kawo wuta muku ba, zan bayyana muku me ya sa ban kawo ba, amma in na kasa kar ku zaɓe ni. Sai mutane suka ji suka cire inda ya ce in har ban kawo wuta ba, suka yi quoting, sai suka kawo wani wanda ya ce kar ku zaɓe ni. Sai suka wannan siyasa ne, mun san wannan. Then na biyu kuma abin da zan ce revolution ne, shine aka yi amending, aka kawo reform.
Don da federal government ne za ta kawo wuta, amma yanzu yadda an kawo reform din, jihar ma za su yi raising wuta, local government za su daga wuta, har private sector. Shine yanzu shugaban kasa ya creating abin da ake ce opportunity. Gwamnan da yake da matsayi zai iya saka kuɗi a wannan abin so da za su ma generating da distributing akan business na jihar ne.
Mutane da dama na mamaki yadda a lokaci ɗaya ka bar tsohon mai gidanka Atiku Abubakar. Shi me ya faru ne?
To kin gani ba, akwai misconception da ta tafi. Ni da na je aiki da Atiku Abubakar, shi ya kin ga da na bar ina APC. Na bar APC don lokacin muke tsoro akan cewa Muslim Muslim ticket da shugaban kasa ya haɗin mutanen da su minority Christians za su yi wahala. Shi ne na fita. Mutane suna samani kamar maybe addini da yake dame ni. To Obasanjo ya ce na yi aiki da Peter Obi, amma na kina bi shi. Peter Obi Christian ne. Amma da Atiku ya ce ka zo mai aiki, na je na yi aiki da shi.
To shi na sane kenan ka dawo APC, da sanin Atiku ka dawo?
Na gaya mai. In fact, ranar da shugaban kasa ya ce, ina England, ina PhD nawa. Shugaban kasa ya ce na zo na same shi. Na gaya ma Alhaji Atiku Abubakar akan cewa shugaban kasa ya ce in zo same shi. Ya ce na gode da ka gaya mini. Ranar da na zo na samu shugaban kasa, ina gama da shugaban na fita daga villa. Wannan tag na villa na snapping na tura ma shi Alhaji Atiku Abubakar, na ce gashi na gama gan shi. Ya ce na gode Bola. Amma abin da ya ban mamaki, bayan lokaci sai na fara ji maganganoni.
Har yanzu kai alaƙa ku tana nan kenan da Atiku Abubakar?
Yanzu kamar ni din ban da matsala da shi. Har gobe da safe ni zan ba shi respect. Shi irin dattijo ne kuma mutumin da a Najeriya nan ya ba da the best nashi. Amma siyasa akwai ƙananan mutane da suna ci suna sha kasa da mutum, suna gan ba su kawo matsala tsakanin mutane ba, ba za su samu cin gaba ba. Alhaji Atiku Abubakar ba yaron shi ma ya bar party shi ya zo APC ba? Amma lokacin da ni na bar sa, abin da suke faɗa a media yaran shi shine bana da character na bar shi. Ranan da yaron shi ya bar shi, shi da kansa a social media ya ce yaron yana da right ya je duk inda zai je.